Hajiya, kina nan ke kaɗai?
Me haka? Wannan wace irin rashin kunya ce? Sa'ar ki ce ni da zaki zo kawai jagob ki faɗo min ki ƙara sani ko?
Haba Hajiya, lafiya me ke faruwa ne?
Ban sani ba.
Ki haƙuri dan Allah, in wani abu ne miki dan Allah dan Annabi ki yafe ni dan Allah.
Dama ai ko me aka yi da jaki sai ya ci kara. To bari ki jin gaya miki, wallahi ba za ku yi nasara a kaina ba, makirai.
Dan Allah ki haƙuri Hajiya, ban san me na miki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lafiya?
Lafiyar kenan, ka same ni a ɗaki.
Me yake faruwa?
Wallahi ni ma ban sani ba, kawai canza min tai. Na shiga uku. Abinda nake ji na bari akan wasu yau a kaina. Na shiga uku.
Wannan yarinyar Fadila da kake gani ba zaman Allah da Annabi take yi da kai ba. Akwai wata manufa.
Kamar yaya Hajiya?
So suke ka mutu su ci gadon ka, idan kai baka sani ba to ni na sani.
Hajiya, anya Fadila ba za ta iya aikata wannan al'amari.
Kai ka san ba zan maka ƙarya ba. Kuma abin da babba ya hango yaro ai bai isa ya hango shi ba. Kawai ka tashi tsaye.
Hajiya ki duba, ba wai ƙaryata ki nake ba. Fadila da zuciya ita ke zaune da mu a gidan nan.
Yi min shiru, dama ai haka zaka ce tunda an riga an gama da kai. Ba ka da kataɓus, ni zan ɗauki mataki, tafi ka bani guri kawai je ka.
Allah ya huci zuciyarki. Sai haƙuri. Sai haƙuri. Damar rayuwa. Komai ya tsanani maganinsa Allah, amma haƙiƙa akwai babban matsala ta faruwa cikin gidan nan.
Wallahi ban san abin da yake faruwa ba. Allah ya ga zuciya. Na ɗauki Hajiya tamkar mahaifiyata. Kai kuma mijina ne, ba zan taɓa yi maka abin da yake ba daidai ba sai dai in yi shi bisa kuskure. Amma duk abubuwa sun canza, na rasa gane me ke faruwa. Wallahi ban mace komai ba.
Idan da wanda zai ba da labarin ki, ni zan tabbatar da cewa ke mutum ne kirki ce. Amma abin da nake so ki ci gaba da yi mata biyayya kamar yadda kika saba. Komai ya zafi maganin shi Allah. In wani abu ne ya zo kanta zai sauka.
Tabbas shaiɗan ya shigo cikin gidan nan. Allah kai mana tsari da shi.
Amin, amin. Ki daina kuka. Kin ji?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wato abin har ya kai ga haka ne ma kuma ake a haukata ni? Fadila! Fadila!
Na'am Hajiya. Na'am Hajiya gani.
To asirinku ya tonu yau. Allah ya tona muku asiri, abin da kika so ki yi, Allah bai nufa ba.
Hajiya, me ke faruwa?
Au biki sani ba, meye wannan? Meye wannan?
Wallahi ban sani ba. Wallahi ban da masaniya akan shi.
Ke da Allah rufe mun baki. Zamanki wallahi ya zo ƙarshe a gidan nan. Tunda kuma rayuwata kuke nema. To ku isa ba wallahi. Wa alaikum salam.
Lafiya.
To ina ko lafiya? Duba fa kaga. Ai na riga na gaya maka wa'annan mutanen da kake gani wallahi rayuwarmu suke nema, kalla dubi.
In ba dan da suke neman rayuwar mu ba, me zai kawo wannan a zo a saka mun a gurin da zan zauna, wato in zauna akai in haukace shikenan, kai kuma su gama da kai a ɗauki abin da ake so a tafi.
Fadila, ya aka yi wannan layar ta shigo gidan nan?
Wallahi tallahi ban da masaniya akan wannan layi, ni ma haka na ganta.
Ƙarya kike yi munafuka. Allah ne ya tona asirin ku kuma zaman ki ya zo ƙarshe a gidan nan. Abin da nake so da kai Kabiru, ka saki wannan yarinyar, ko kuma in ba za ka sake ta ba ni zan tattara in ban maka gida.
Hajiya, me ya kawo wannan maganar? A yi haƙuri a yi bincike tukuna akan wannan al'amarin kafin a yanke hukunci.
Kaga, ka aiwatar da abin da nake so. In kuma ba haka ba yanzu in tsine maka kuma in tattara in ban muku gidanku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai fa nake jira, kana ɓata min lokaci.
Kaga yaya Kabiru, abin da nake roƙonka dan Allah ka bi umarnin mahaifiyarka. Ni rana tsaka ka gani. Ba zan yadda ka tsallake umarnin mahaifiyarka ba. Dan Allah duk abin da take so ka aiwatar ka aiwatar, haka Allah ya tsara mu. Kuma na san Allah zai bayyana gaskiya.
Na sake ki saki ɗaya.
Uku na so kai mata, amma duk da haka sauran ma za su biyo baya. Aliya, Aliya, sai ki tafi da shi kai gidanku.
Wallahi ba ni da masaniya akan wannan abu tsakanina da Allah. Ina da so kaina. Na shiga uku. Har cikin gidana na aure. Allah ya saka min.
Jaja, jaja. Na ce ya batun Alhaji Kabiru, ai yau ban ji wani ɗan kishin kishin game da samo mana wata surukar ba.
Wallahi Indo, ni ce duk na tsaida abin ba wani abu ba, saboda ina nazari ne, ina dubawa a 'ya'yan dangi haka 'ya'yan 'yan uwa in samo mishi mai hankali, don ba na so a zo a kuma samun matsalar da aka samu a baya.
Gaskiya ne, amma dai ya kamata a mai da hankali a yi abin nan da wuri, don ba zai yiwu a ce babban mutum kamar Alhaji Kabiru a bashi yana zaune haka ba aure ba. To, da dai, to amma dai bari dai in bari.
Haba Indo, faɗi mana menene? Ai ba wani abu.
Na ce da dai wani tunani na yi, na ce to ko 'yar gida za a yi a haɗa shi da Yusra, duk dai da tana da masoya. Akwai yaron ma da ya ce zai turo da magabatansa, to amma sai na ga gida bata ƙoshi ba, ai ba a ba daji ba ko?
Yusra 'yar wajenki wai?
Eh, haka nake nufi. A'a, Hajiya. Ya na ga kin yi dum ko baki ji daɗin zancen na ba ne?
A'a, ba haka ba ne Indo. Kawai dai ina wani nazarin ne. To ba matsala shikenan, ki bari ki ɗan saurare ni zan yi shawara.
Yawwa, ai shine saboda kin gane a ƙara ƙulla danƙon zumunci. Yadda muka taso ɗin nan ran da aka ce ba mu fa kenan, amma idan aka ce mun haɗa kan yaran to sai ki ga an ɗora daga inda mu kuma muka tsaya.
To ba wani abu Indo.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya mana ji na alkhairi. Ina fa saurare.
Amin Indo. To ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Kuma lafiya ko?
Lafiya lau.
To. Dama abin da ya sa na ce ka zo mu zauna, wata magana ce nake so mu yi da kai. Saboda na lura da kai tun daga lokacin da kuka rabu da Fadila, gaba ɗaya ka tattara magana aure ka ajiye ta, baka da ra'ayin shi yanzu. To wannan ne yasa ni kuma na yanke hukunci, na yanke zan haɗa ku aure da 'yar ƙawata Indo, Yusra.
Yusra kuma?
Eh, ita mana bata yi ba?
A babu laifi, duk abin da kika yi ai ba zan ci a'a ba. Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri, Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin, amin. To Allah ya maka albarka. Eh, Allah kuma ya tabbatar mana da alherin. Yawwa, ai haka kaga yafi, amma ina ka je kasuwa ga yara a ƙarƙashin ka ga komai, ana ganin ka babban mutum kuma ka dawo gida ba iyali, ai bai yi ba. Yawwa, to Allah ya albarka.
Ji abin da ya faru a rayuwar aure na.
Gaskiya Fadila, duk mutum mai tausayi da imani ya ji wannan labarin naki dole ya tausaya miki. To amma abin da nake so da ke, ki yi haƙuri ki bar abin da ya wuce. Allah yakan jarraba bawansa ta kowace hanya. To ki ɗauka wannan ke ta inda Allah ya jarabce ki kenan. Baya ga haka kuma ni albishir ɗin da zan miki, insha Allahu ni zan zama farin ciki a tare da rayuwarki alfarma Annabi da Alƙur'ani.
Na gode. Allah sa hakan ya zama mana alkhairi.
Baya ga haka kuma ki yi haƙuri bisa taso miki da wani tsohon abu da ya wuce daga baya da nai. Ki yi haƙuri, insha Allahu komai mai wuciya ne.
Babu komai. Ai ya riga ya wuce. Abin da ya wuce ya riga ya wuce. Allah ya sa ya zama alheri.
Insha Allah. Amin amin. Kar ki ji komai.
Kina ji na ko?
Ina jin ki Umma.
Wajen jibi akwai maganin da zan kawo miki. Duk yadda za a yi ki ƙoƙari ki ga kin saka mata a abinci. Ni yanzu babban burina matan nan kawai ta bar duniya gaba ɗaya. Saboda mu samu mu ci duniyar mu da tsinke, mu yaryaɗe ta da ɗaya da biyu.
Ai biki san wani abu ba, wallahi idan har matan nan tana cikin gidan nan ko cin dukiyar shi babu yanda za a in ci ta yanda raina yake so. Idan har matan nan tana cikin gidan nan a raye.
Kin ji magana.
Idan kau har ta bar duniya, haba Umma.
Nan za mu yaɗe ta da ɗaya ɗaya.
Insha Allah.
Duniyar mu da tsinke.
Wallahi, ai budiri Umma haddasa makota.
Sa.
Wannan gidan karan namu ko? Billahi lazi sai na gina shi gidan zamani.
Gaba ɗaya ɗayan shi za a yi. Wai ke baki ga gashi yadda na zama ba?
Wallahi saboda
Ai karin maganar Bahaushe.
Eh.
Ai da ka haifi gwamna, gara ka haifi matar gwamna.
Gaskiya ne.
To kuma shikenan sai in sake mata ki hana mana ruwa gudu? Ki duba ki ga yadda na zama.
Ina. Wallahi.
Eh, yanzu abin da ya fi ya rage mana a gyara gidan nan. Kin gane yadda ake taiwa hajiyan nan, hajiya hajiya hajiya, ni ma in zama hajiyan nan.
Gaskiya ne.
A'a, ni ma in zama hajiyan nan in samu in gana in keta hazan nan. To abin da za a yi kenan. Yanzu kin gane kafin mata ankara tashi zan yi in koma.
To shikenan.
Abin da za mu yi kenan.
To shikenan.
Ne bari in tashi. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir.
Mere?
Hajiya, shaidar ma kuna nan, Alhaji ma duk kuna nan tare. To shikenan, dama zuwa ne dai na ɗan abin nan ɗan ta tafiya zan yi.
Ai dama ban tambaye ki abin da kika zo kika yi ba, Indo. Saboda ba sai kin gaya min ba, duk abin da kuka faɗa daga ke har ita akan kunne na kuka faɗa, kuma shi ma gashi nan akan kunnen shi kuka faɗa. Ba abin da ba mu ji ba. Kin ga tarayya ta da ke Indo ba ta amfana min komai ba a rayuwa. Kin ci amana ta. Kabiru, ka sallame su, in ka sallame su kuma ina jiran ka.
Ba hajiya, wallahi ruɗin sheɗan ne.
Wallahi talla.
Dan Allah hajiya ki haƙ Alhaji.
Ni daman fadiya biyayya ce ta sa na aure wannan yarinya. Saboda ita dai in faranta mata da shi sa na aure ta. Ki je na sake ki saki uku.
Haba Alhaji, wannan ai abin da kai ba musulunci ba ne. Shari'a ba ta yarda da wannan abin da kai ba, ya saki uku.
Inda ana 300 ma wallahi sai na mata.
Kai mata ɗaya mama na ɗan na barazana ko? Koma ciki. Koma ciki na ce miki zai yi haƙuri.
Wallahi na yi.
Waye ciki? Zo ki fita, fita. Kina ina? Zo ki tafi da kayanki. Saki uku ne mata, ko ana mai da uku ne? Kun raba ni da matata ina zaman lafiya. Ina jin daɗi. Ki zo ki fita, in na shigo sai na karya ki wallahi. Ba ki fita ba ne?
Shara aljanu ne wallahi, ba ni ba sai aljanin kaina ne.
Ke ce aljanar ai. In na ƙara ganin wata a ƙofar gidan nan sai na ci mutuncin.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.